Saboda namu namu ne, nashi nashi ne, amma naki ke abin da zaki nema wa kanki shine naki.
Ba da Shawaran cewa kowace mace ya kamata ta yi dogaro da kanta, ta kama sana'a.
Na Abdullahi, billahi lazi in na gaya maka sana'an da na yi, wani ma za ka ce kai Mama Balki ba gaskiya ba ne.
Mace in dai ta samu ko da ɗan abubuwa ne haka tana ɗan sayarwa, ɗan abin da miji bai kawo ba, ita sai ta saya.
Sana'a wata aba ce wacce ke da matuƙar muhimmanci a cikin al'umma, kuma duk wanda ya riƙi sana'a ya wuce wulaƙanci a rayuwarsa. To sai dai wasu daga cikin mata sun yi jan hankali ga mata a gida, musamman game da matsalolin da ake samu a gidajen aure a sakamakon tsadar rayuwa da ake fama da shi. Mun ji ta bakin waɗannan mata, ga irin fashin baƙin da suka yi mana akan muhimmancin sana'ar mata a cikin gida.
Sunana Hajiya Jamila. Sana'a abinci sana'a ne mai albarka. Kuma muna ba da shawaran cewa kowace mace ya kamata ta yi dogaro da kanta, ta kama sana'a, saboda sana'a yana da matuƙar daraja da mahimmanci. Saboda rashin sana'a yana kawo yawan ta mutuwan aure. Muna ba wa maza shawara su bar matayensu su dinga yin sana'a. Ko a gida, inda hali ma a kama masa shago su soma sana'a, in kuma ba hali a barsu su yi sana'a cikin gida.
Kina ganin wato rashin tallafawa da maza ke yi kan sa wasu matan su zauna a gida ba sana'a?
Eh to, in ma namiji bai da halin tallafa, ya ba da goyon baya 100%. Yawwa, in ya ba da goyon baya, kaga ya bata ƙarfin gwiwa kenan. In tana da ɗan abin da take da shi a hannu ta jujjuya, kaga za a samu rangwame akan maganan mutum-mutum auren da ake samu a rayuwa yanzu. Eh to, gaskiya ba ma iya shi kaɗai ba, al'umma ma suna amfana. Tunda wani in ya zo ya wuce ya ce taimaka min na zuba mishi, ai kaga an amfana. Yawwa, 'ya'yanka za su amfana, al'umma ma suna amfana.
Ɓangaren hidima na gida kuma fa?
Eh to, muna ƙoƙartawa.
Sunana Bilkisu Muhammad. Ni ko tun da na tashi a ɗakin mu Abdullahi, tun ina ƙarama ta, mahaifina bai son sana'a. Murin ya mace. Buƙatar shi karatu. To a dalilin wannan ta jajirce ba ta son in yi sana'a, ni kuma Allah ya sa min son sana'a duk da na tashi ɗakin da ba za a yi ba. Zan ɗauki kuɗi a ɗakin mu. Duk wata sana'a da zan yi, wallahi ba a san ranta zan yi ba, sai dai irin in ta fita in je in so kayan sana'a in zo in kama yi. Da haka har ta gaji ta haƙura ta bani. To a dalilin wannan na tashi, ka gani na Abdullahi, billahi lazi in na gaya maka sana'an da na yi, wani ma za ka ce kai Mama Balki ba gaskiya ba ne. Kuma tsakanina da Allah ina yi ne saboda in kare mutunci na. Kar ka ce wai don ko yanzu na tsufa ba magana aure, a'a, wallahi tun ina ɗaki na nake sana'a. Sana'an duk da na san na iya, wanda ban iya ba ma nakan yi ƙoƙari in koya. Saboda me? Saboda in tsira da mutunci. Kai ni ba abin da na ɗauka kafin namiji ya min zai tara na yi. Shi kan shi a dalilin wannan Allah zai ƙara sa mashi sona da ƙaunata a rayuwan shi. To amma in ya kasance a'a na zauna komi yi min yi min yi min yi min, wallahi wata ran tun abin bai dame shi wata ran zai dame shi. To saboda haka ya mace ta san kishin zuciyanta, ta miƙe kawai ta nemi halallinta.
Biyu. Ina sana'ar kosai ne da awara da dankali saboda in taimaka rufa ma kaina asiri. Shekara na ɗaya ne.
Da farawa?
Eh, na achieve so many things.
Kamar mene da mene?
Komai ma na yi. Insha Allah kuma ina neman Allah ya ci gaba da ɗaukaka.
Hajiya Khadija Nasidi. Ya kamata dai matan aure da suke cikin gida, ballantana irin wannan zamani yanzu da ake ciki. Cuɗe ni in cuɗe ka ne. Mace in dai ta samu ko da ɗan abubuwa ne haka tana ɗan sayarwa, ɗan abin da miji bai kawo ba, ita sai ta saya, ba sai ta ce kawo ba. In dai shi dai abin da ya wakana a kan shi ya kawo maganan abinci, to ɗan abin da ba a rasa ba, wani abin sai kai kana sana'anka sai ka saya, kai amfani da shi. Tunda duka ga 'ya'ya duka an taru an zama ɗaya, a dinga haƙuri da juna. Rashin sana'a akwai illa, babu daɗi. Tunda ko yaya dai kana ɗan sana'an zaka taimaka ma mijinka da wani abu. Mutum ko da ya sayi abu, wani abin bai saya ba ya manta ya fita.
To albarkacin sana'a nan da kake, zaka ɗauki kuɗinka ka saya abin, ba sai ka ce ya baka ba, ba sai ka jira shi ba. To mata, da Allah ina roƙon ku a yi ƙoƙari a ɗan dinga yin sana'an, ko ba yawa ana ɗan sayarwa dai, ɗari da kwabo yana shigowa.
Ana Hajiya Bilkisu Malali. Mu iyayenmu tun farko sun nuna mana cewa ku tashi tsaye ku nemi na kanku. Ku daina alfahari da abin da miji yake da shi ko abin da mu iyayenku muke da shi. Saboda namu namu ne, nashi nashi ne. Amma naki ke, abin da zaki nema wa kanki shine naki. Mata mun zamanto so relax, an san an ce mace abar ado ce. Mace kuma a Musulunci ya kamata a nemo ne a kawo a baki. But situation ya yi warranting cewa yanayin yanzu duk ya canza. A cikin ɗakin ki, you don't need to go out to do sana'a. A cikin ɗakin ki. Shin ni mace ma ba za ta yi min maganan cewa ta ce min ba ta da yanda za ta yi ba. Because ni na yi gwagwarmayar rayuwa a rayuwa na gabaki ɗaya, tun daga farko na har yanzu ɗin nan a cikin gwagwarmaya nake. Yau inda a ce mata za su tashi tsaye kamar yadda muke musu magana a kullum cewa su tashi tsaye su nemi na kansu. Ke ba sai lalai kina da kuɗi mai yawan gaske ne zaki sana'a ba. Da 1,000 zaki iya ki fara ƙosai. 1,000n nan, shin ko baki ƙosai ba zaki yi alale, shine bai buƙatar mai da yawa. Ki sai rabin waken ki, ko ba ma ƙosai ba, ɗan wake ma wannan. Shin waɗannan kayan sana'an na ci ne? In har baki sayar ba, 'ya'yanki za su ci. Ballantana yau in baki sayar ba gobe, with 5,000 naira in kika samu tallafin 5,000. Ni na fara ma tun farko, kafin in fara ma fanke da su magi na fara. Magi ne zan siyo shi fakiti ɗaya. Na fara ce ma maƙota ina sai da magi. In za a je shago sai a zo wurina a saya. Magi tun ina fakiti ɗaya na fara, har ya zo ina ɗaukan katon ɗin magi. Na zo ina sai da gishiri, ina ɗaɗɗaurawa. Na zo na fara yin kuka kuɓewa, man gyaɗa zan ɗauɗaura a lokacin. The next thing kawai sai na ga kawai gara in ma fara fanke. Fanke na fara shi da mudu ɗaya ne na fanke. Ina nan ina yi, ina yi, ina yi har Allah ya sa ma abin albarka. Fanke tun ina mudu ɗaya na zo ina buhu, na zo ina yin fiye da haka. Na graduating su cincin, su cake duka. Na zo har na fara su yogurt, abinci, zoɓo, komai da ka sani ba wanda ban yi ba har kafin na zo na fara yin sutura da sauransu. Batun cewa ba abinci, yes, ni ma na zauna ba abinci. Farko na abin da ya jajircar da ni ɗin kenan na fara. Dan har mace tana son ta yi sana'a, za ta iya ta sana'anta, ba sai lale ta jira an abun nan ba. Kullum mai ta faɗa da mazajenmu, an san yes, muna neman taimakon su. Muna neman su tallafa mana kan so many things, saboda ba komai ne za mu iya abun nan ba. Sannan su kuma mazan su ma sun bar responsibility su da Allah ya ɗora musu.
Wannan babban ƙalubale ne ga matan da ke zama babu sana'a. Da fatan za su jajirce su ma su rungumi sana'a don su taimaka ma gidajen aurensu. Ƙarshen wannan rahoton kenan, Abdullahi Musa Sogiji. Hakika wannan babban ƙalubale ne ga matan da ke zama babu sana'a. Da fatan za su jajirce su ma su rungumi sana'a don su taimaka ma gidajen aurensu. Ƙarshen wannan rahoton kenan, Abdullahi Musa Sogiji.